Hanyoyin da gwamnati za ta bi ta magance tsaro suna da yawa, ba method ɗaya ba ne. Cikin binciken da muka yi, daga cikin matsalolin tsaron da idan gwamnati ba ta ɗauke su ba, na rantse da girman Allah ƙarya ake kuma za a magance tsaron nan ba. Da labarin tambaye ku, tun da aka fara maganan bandit, kun taɓa ganin wani kwamandan su ƙwaya ɗaya da aka ce an kai kanshi an kamo shi? Buharin daji da ya mutu, ba jami'an tsaro ba ne suka kamo shi, rigima suka yi tsakanin su wani ya kashe shi. In akwai wani wanda ya san wani bandit ƙwaya ɗaya wanda yake komanda ne nasu, tun da aka fara fitinan nan jami'an tsaro ne suka yi aiki har suka kai kanshi suka kamo shi ko suka kashe shi, dan Allah in akwai wanda ya san ƙwaya ɗaya wanda yake shahararre, dan Allah ku faɗa mana ƙwaya ɗaya. A faɗa mana ƙwaya ɗaya. Abin da ya sa na kawo wannan maganar, wa'annan bandit ɗin kwamandodinsu, duk wanda ka gani ko mafi yawanci a cikinsu, wallahi wasu malaman tsubba ne, wasu matsafa suke ba su sihirin da yanzu akwai wanda a cikinsu ba kunkuru za a tura mai irin waɗannan motocin na yaƙi na sulki ba, in an je da sojan da motar ta yaƙi ba za ta tashi ba. Kana ji kana gani, kana jami'in tsaro, ga motar yaƙi tanka ka turo ka harba ta ƙi tashi, ga bindiga a hannunka ka harba ta ƙi tashi, haka za a zo a kama ka a yanka ka. Haka yake faɗa. Kuma ya ce sun turo ya ƙona, kuma ya ce ɗaya na nan a ƙofar gidan shi, kuma ya ce ya rantse da Allah sojojin ba sai su zo su ɗauka ba, sai in shi ya ce a zo a ɗauka.
Ƙarfi na da na Allah shi yasa dangi na ƴan uwana illa ne sun gaban wuta. To duk wanda ya taba ya san ba daɗi wallahi, shi yasa an ka mu mun ga dawo nan muna yin gida. Ni kira Emiya gashi in wanda an ka kai wanda an gusa yanzu wanda an ka ci, ni ce mai mu ya zaman lahiya da shi, ni ba ta'addanci ya maido ni kasa ba, iyaka ta zama ta da kasa in zanna da uwaye na lahiya, hudda ta in kama yi kasa. In ya ji na ce mai tar da kasa ta in dai ni zan yanta, to ya kira uwaye na faɗa musu namu na huce. Ya ce mai in dai shi zai zama da ɗan ta'adda har duniya ta naɗe bai zama da shi, ko ba a yi haka ba? Eh? Ni ko kashe wayata, ni cire layi na, ni birkice, ni aje waya. Daga ran nan ban ƙara waya. Ni ƙyale sai dai in waya da waya yaro. Ni kashe wayata sai da an ka ɗebi wata 3. Jami'ai ya turo sojoji, ya turo sojoji, an ka kai su Dumburun an ka aje, ko ba a kai su Dumburun an ka aje ba. Ni ƙyale su, ina gindin hanyar gidana na gindin hanyar sun ka wuce, ni ƙyale su, ni jaye gidana da nan, ni zanni na nan, ni jaye mata na nan, ni zanni na ni kadai yaruri. Marece yayi sun cika kwana 4, marece sun ka dawo, za sun dawo da Gusau, ni ci uban su. Ran nan da safe an kayo man sakko da kunkurai, ni toye guda, saura na tsere, ni kashe rabi. Wata ran mangare ba ta ƙara yi, sun ka bi dangi, sun ka kwanta ma ƴan uwana, sun kawo man ɗauki, sun ka kwanta ma ƴan uwana, sun ka anshe musu babura. Da mangare ba ta yi, ni ƙyale su da sun ka tafi, ni radade su, ni toye musu motoci. Daga nan Emiya gane harkar nan, sun ka haɗu da na Nijar, sun ka tafi, ni ƙone musu kunkurun wanda suka ji shi ni toye. Ko ba a yi haka ba? Har gobe yana nan ba su iya ɗauka. In mi za a yi, wallahi sai dai in ni nice musu su zo su ɗauka, wallahi ba su iya ɗauka. An kai hankuri da wannan, da na ya kira ni ya ce mu gyara, mun ka gyara. Dan ran nan bai ƙara jin naci mai komi ba. Ran nan ya ce a'a, an ka shiga Zurmi, an ka kwaso man yarorin. Ina gida kwanci na, ƴan yara ma ne ƴan ƙanana, ina gida kwanci na, sun ka ce man ga mutum 30 nan sun 40 nan sun kawo su gauri. Ni ɗauke su ni kai su gida. Da an ka ce a zanna lahiya, uwayenmu na roƙe mu arziki, ko naira mun ce a bamu, yadda an bamu, mun ka ɗauki mutanen nan mun ka bada. To don haka ni in na faɗa ma mutum magana guda ita ce, in ya cuci kai ne don kai ne, in ma yarda da ita, ni wallahi ba ruwana. Amma magana guda zan faɗa ma mutanen can na ƙetaren titi, bakin titi, abin da ya arewa ba abin da ya damu da shi, ba abin da ya rufa da shi, ba ruwana da shi, kowa ya sani ban da shaƙa da su, ba ruwa ba su suna ban so, haka dai muke da iyaka sai dai waya to bakin jaja abin da ya haka, duk abin da kun ka ji ku da ka gani ka ga jaja gabacin jaja da ana harbe mutane, yaro na bai taɓa zuwa. Waɗannan dai ƴan uwayen suna raga maku, su roƙe su arziki, su raga maku, su roƙe su, amma muna cikin wanga tsallaken abin da kake yi. Amma su da sun zo da wanda ya je gani, mu sai wanda ya je gani muka kashe.
Amma su sun ka zo, duk wanda bai ji bai gani ba kashe su kai. Mu ko wallahi sai wanda ya gani. In ko akwai wanda bai ji bai gani ba an ka kashe nan ya faɗi. A'a, inda akwai su faɗi wanda bai wannan abu. To kun ji dama abin da na
Kuma suwaye suke ba da wannan sa? Yanzu abin da ba ku sani ba, kun ganin dajin Birnin Gwari, kun san akwai Boko Haram a wajen nan? Ansaru. Sauƙin ma fa da aka samu fa shine fa rigima ce tsakanin su Fulanin dajin da Ansaru. Shine dalilin da yasa ai wannan jirgin da aka tare a nan, ko ga an abin nan ɗin shi, ai yan Boko Haram ne suka tare jirgin, ai Ansaru ne, ba Fulanin daji ba ne, ai yan Boko Haram ne suka ɗauki mutane ai. To dan Allah, idan a ce babanka ne ko wanka ko wani naka, an ce an tura shi yaƙi, abin da ya dogara da shi shine bindiga, ya harba ta ƙi tashi, kana kallo a ce an kama shi an yanka, ya za ka ji? So in gwamnati da gaske take, cikin shawarar da muke bayarwa, billahi allazi la ilaha illa yadda ta yi doka akan yan bindigan nan, wallahi sai ta yi doka akan duk wani matsafi da malamin tsubba a ƙasar nan, in tana so fitinan nan ta ƙare. Amma in ba haka ba, a tura jami'in tsaro daji a bashi makamai, in an je makamin ba zai aiki ba saboda wani matsiyaci a cikin gari ya bashi sihiri. To me amfanin gwamnati ta gaba da siyan makami tana ba su a lokacin da makamin bashi da ainihin wato amfani? Wannan yana daga ciki mu shawara muke bayarwa, kuma wannan hakika ce da kowa ya san tana faruwa. Yanzu shekaran jiya nan muke magana da wani jami'in tsaro, wannan Kacalla Ali da ya je Zamfara ya ɗibi 'yan matan nan, ya ce mun billahi lazi la ilaha illa huwa, duk sanda aka tura mai jami'an soja sai ya kashe 20 30 ya ƙwace makama. Ka san bala'in da zai ci soja 20 30. Yanzu lokacin da Dogo Gide zai je makarantar 'yan mata da ke jihar Kebbi ta Yawuri, kafin ya je fa sai da ya sanar zai je. Kuma da ya tashi zuwa, ba wai shi ya jagoranta da kanshi ba fa, wani su kwatin ya tura sai ce su je. Da yake ya sanar zai zo, sai da aka turo moful sama da 20 makarantar. Amma kowa ya san da ya to ba wanda ya sha, sai da ya gama da kowa sannan ya ɗibi 'yan matan ya tafi. Ka san bala'in da zai ci moful, ɗan sandan kwantar da tarzoma sama da mutum 20 lokaci ɗaya, bala'i ne ko ka san ba na wasa ba kuwa. To wannan jirgin yanzu da aka ɓaro, ai abin da ya faru, shi wannan Kacalla Ali shi ne da sojoji suka je ya kashe na kashewa ya ƙwace makaman, sai aka tura jirgin yaƙi ya je ɗibo su wayanda aka kashe. Daga nan shi kuma wancan sai ga jirgin yaƙi ƙasa ƙasa, sai ɓaro jirgin, sai aka haɗa ba wancan ba wannan. So ke sa jiya na faɗa na ce da wanda kuke ganin suna cewa ai sulhu da wanda suka ce a aiki, duk manufar guda ne, ya za a samu zaman lafiya? Mu shine abin da ke gaban mu. Muka ce kaman wuta ce ta kama a gida, wasu na cewa a ɗibo ruwan rijiya da ruwan da ke kusa a zuba ma wuta, wasu na cewa a je a kira fire service su zo. Da wanda suka ce a kira fire da wanda suka fara ɗibo ruwan rijiya da na ina da na ina, daladin mai manufarsu. Kuma babban matsalar shine wanda suke yaƙin, wanda za ka ba su ce su je su yi, ba da gaske suke yi ba. Ya ce yanzu misali, yanzu idan akwai 'yan ta'adda mutum 300 a guri, ya ce a ƙa'ida idan za a tura, in an ji labari adadinsu ya kai mutum 300 a guri, ya kamata a tura musu ƙaranci soja guda 1000 ne. Ya ce amma sanda za a ce akwai 'yan bindiga a guri mutum 300 ko 1000, ya ce ka ɗauki sojoji guda 100 ka tura, ka ce zai su magance matsalar mutum 1000 ɗin can, ya ce wallahi da gangan tura su aka hallaka su, don ba yadda za su yi da su. Saboda ke yi lokacin da aka tura su, ƙarfin makamin wancan ya fi na wannan, sannan ga kuma adadin ya fi wannan. Saboda haka daga ciki in ana so a magance matsalar da gaske za a yi, da yadda aka ce akwai su, yawan su ya kai mutum 1000, a tura mutum 10,000 a gani mana, ko kuwa? Amma ta yaya za a ce akwai mutum 1000 a guri, ka ɗauki mutum 100 200 ka tura ka ce zai su fuskanci mutum 1000? Ko a yaƙin musulunci ba haka Allah ya ce ba: al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum du'afa, in yakun minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mai wa in yakun minkum mi'atun yaghlibu mai. Shi yasa malamai suka ce in ku 1000 ne kuka fita za ku buga da makiya, su 2000 ne, ba lokacin ba ne kowane mutum ɗaya zai buga da mutum 2000. Suka ce in ya kai 3000 ba tsoro ba ne in kun gudu kun dawo, ba ku saba ma Allah ba, a dawo a sake shirin yadda za a koma. Yawwa, ko kuwa? Wannan shine. Allah ya sa madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya sa mun an gane abin da muke faɗa. Matafi littafi.